Bismillahir Rahmanir Rahim. Gabar cikin gida. Kashi na 87 kuma kashi na ƙarshe insha Allah. Bayan wata 3. Zara ta tashi da ciwon naƙuda a cikin dare, kasancewar tun last month ta dawo gidan bisa ga umarnin Papa. Saboda Hilal baya ƙasar kuma ita kaɗai ce a gidan, wanda zamanta a gidan babu kowa hatsari ne. Da haka Hilal ya dawo da ita da lodin kayan bebi da aka kawo mota guda da ya siya. Kasancewar an sanar da su 'yan biyu ne za ta haifa, da haka komai da za su siya guda biyu yake siya. Cikin dare take marar ta ya karta mata da ciwo lokacin ƙarfe 2 na dare. Ta juya ta kalli Dada da ke gefenta suna bacci, kasancewar a ɗakin Dada suke kwana akan gadon Dada. Ga ciwon na ƙara mata tsanani amma bata tayar da Dada ba, sai da mararta da bayanta suka ji wani irin yanka na azaba ya saka ta saki ƙara wanda ya farkar da Dada daga bacci. Subhanallah, Zara lafiya? Ta kasa magana sai uban zufa da ta haɗa har tana tafiya duk da rigar baccin da ke jikinta kuwa. Sai a lokacin Dada ta lura da ruwan hawaye da ruwan haihuwa ya fashe wa Zara. Ta so ta tsaya ta karɓi haihuwar a gida, amma sai ta tuna da yadda Hilal ya dage yake ta jaddadawa akan da an ji ba ta jin daɗi a kai ta asibiti. Da haka ta kira Papa a ɗakinsa, shi kuma ya fita ya kira direba. Aka sanar da kowa gidan duk da dare yayi. Dama gidan yanzu alhamdulillah komai ya koma daidai. Kuma mutuwar Nabila ya sa kowa ya ƙara imani a zuciyarsa don sun ga ishara. Abi, Ummi, Momi, Dadi, Abba, Umma, hatta Anti Laila bata tsaya gidan ba. Motoci uku suka fita da su gidan. Sadiq ya ɗauki Zara ya saka a mota. Gabaki ɗaya suka fice daga gidan, babu kowa sai masu aiki. Hatta Nadiya ma tana zaune, wacce ta haihu yau wata ɗaya don bata kai 40 days ba ma. Tana gidan a part ɗin Ummi tana wankan jego. Sadiq ma ya zo ya tare a gidan, wai sai an bashi matarsa zai koma gidansa da ita. Da ɗansu namiji da mai suna Salis suka yi wa Abi takwara. Karfe 3 daidai motocin gidan suka isa asibiti. Nan da nan aka kai ta ɓangaren masu haihuwa bayan an karɓi kad ɗinsu. Mutane sun yi mamakin yawan mutanen da suka fito a wannan daren don kawo Zara asibiti haihuwa. Dan familin kowa sai da ya fito, amma dan an san su yasa babu wanda ya yi magana ko ya ce su tafi su bar wasu. Zara ta sha wahala sosai inda ta haifi yaranta biyu tagwaye duka maza, farare kyawawan gaske. Kasancewar ƙarfe 4 asuba ta haihu, sai da kowa ya ga babies ɗin kafin suka yi sallar asuba. Da safe aka ba su sallama kasancewar babies da uwar suna a cikin ƙoshin lafiya. Cikin Amal ya fito watansa 4 kenan. Maryam da Kausar ma suna da ƙaramin ciki a lokacin, dukkaninsu suna da cikin watanni 3. A ranar Hilal ya duro ƙasar nan, ba shi kaɗai ya zo ba, tare da Ammar abokinsa suka dawo, wanda shi ma next month ne aurensa da cousin ɗinsa Nihat. Mun samu gata da kulawa sosai daga dangi. Kasancewar a ɓangaren Dada nake, ita ke mana komai ni da baby na. Amal ma cikinta ya fito sosai. Kausar da Maryam ne cikin nasu bai yi wani girma ba sosai. Sai ka lura da kyau ne ma za ka iya gane suna da cikin. Ranar suna yarana suka ci suna Ajmal da Jamal. Sun samu kyauta na ban mamaki don familin sun yi bajinta sosai da sosai. Shi uban gayyar ma Hilal gidaje guda biyu ya bawa kowanne daga cikinsu. Aka saka sunan kowa a cikin kowace takarda, yayin da ni kuma ya bani kyautar galleliyar mota na alfarma. An yanka raguna guda biyu manya, sannan aka yanka sa guda ɗaya. Ammar ma babban akwati guda ya shaƙo da kayan babies komai guda biyu. Jamila da Sumayya ma da muka sauka gidansu lokacin da muka je musabakar Alƙur'ani mai girma sun zo mana. Kaya kamar har mamakin yawansu nake yi, ga wasu da ban san su ba ma, wai abokan Hilal sun bani kyautar kuɗaɗe da yawa. Gida ya cika maƙil da jama'a sosai. Sai dare aka watse ya saura Zara kaɗai ce ta rage, duk sun tafi gidajensu. Sai Sumayya matar Jamilu da suka zo daga Kaduna, wanda su kuma sai washe gari za su koma. Zara da Sumayya suna zaune a falon Dada, sai Dada da ke riƙe da Ajmal, shi kuma Jamal yana hannun Sumayya. Hilal ne da Jamilu suka yi sallama suka shigo cikin fat ɗin Dada. Na suka zauna, Dada ta kawo masa abinci. Tsohuwa, bar abincin nan, yanzu daga fat ɗin Ummi muke, can muka ci abinci. Don wulaƙanci kana ganin na ajiye baby, ina tashi da ƙyar na nufi kicin, shine ba za ka faɗa min ba har sai da na kawo. Allah ya huci zuciyar ki Dada. Cewar Jamilu yana murmushi, shi ko Hilal iye kamar bai ji ta ba. Sai da na danne da wayarsa yake. Komawa ce ta zauna tana cewa ka rabu da shi, baka ko kallo na ma bai ba, sai baƙin hali da mugunta. Nan ya fi auki.
Baƙin hali zan ce idan na ta yaya zan dinga magana ko kallo na bai yi ba. Nan ma bai tanka mata ba dai, cije baki ce tana cewa Allah ya kai mu ai kamar gobe ne. Na san inda zan kama ka, ba dai matarka tana hannuna ba ko? Za ka gane kuranka. Sai a lokacin ya ɗago yana kwaɓe fuska ya kalli Dada ya ce, ki haƙuri tsohuwa, bari na mayar da abincin da safe sai ki mana ɗumamansa. Gabaki ɗaya falon suka sanya dariya. Dada kam sake tsuke fuska ta don ta san halin jarabar Hilal. Na aka fara wata firar daban. Ana cikin firar Jamilu ya saka dariya yana cewa, wai abokina, ina fatan dai ka gina asibiti a cikin gidanka ko? Ko kuma ka tare kusa da asibiti? Dariya suka yi banda Dada da bata san me yake nufi ba. Shi ma Hilal ɗin dariya yana tuna zancensa da ya yi a can Kaduna lokacin da ciwon Zara ya tashi. Na aka ci gaba da fira har dare ya ƙarfe 12 kafin Hilal da Jamilu suka yi masa sallama suka nufi ɗakin fat ɗin Hilal don su kwanta. Dada ta kwashi babies ɗin Ajmal da Jamal ta je ta kwantar da su akan gadon na jarirai, sannan ta kwanta ita da Zara akan gadon. Amma sai da Zara ta tofa ma yaranta addu'a sannan ta yi bacci. Sumayya dama a ɗakin Zara da ke fat ɗin Dada aka sauke ta. Washe gari Jamilu da Sumayya suka koma Kaduna. Haka aka sa su Zara aka ci gaba da samun kulawa. Dama Hilal ya koma US abinsa ba don ya so rabuwa da twins ɗinsa ba. Sai bayan sati 2 ya sake dawowa Najeriya, wanda ya daidai da Zara ta cika sati 3 da haihuwa. Ko da ya dawo yaran suna a wajen Dada a falo. Bayan ya gansu ya ɗauke su ne ya nufi ɗakin Dada riƙe da ɗayan bebin. Yana shiga ya tarar da Zara ta idar da sallah azhar tana addu'a. Zama ya a bakin gadon yana sakin murmushi. Don har ga Allah ya ji daɗin ganin ta ta fara sallah. Ya san ta samu tsarki kenan. Nan take jarabarsa ta motsa, ya ji kamar ya ɗauke ta su tafi fat ɗinsa da ita. Amma babu hali saboda Dada ba za ta yarda ba ko da wasa. Ta ita tana mamakin zuwansa don bai sanar da ita zai zo ba. Hijabi ta cire, riga da skirt ne a jikinta, ɗinkin sun kama mata jiki, surar jikinta sun bayyana. Kasancewar ta ƙara ƙiba ta buɗe, ga ƙirjinta da hips ɗinta sun ƙara girma sosai. Sannu zuwa yaya. Kwantar da bebin ya yi miƙa mata hannu alamar ta ƙaraso wajensa. Girgiza masa kai ta tana cewa Dada za ta iya shigowa fa. Kafin ya kai ƙarshen zancen har ya fusgo ta ta faɗo a jikinsa. Zaunar da ita yi a saman cinyarsa ya fara kisan ɗin bakinta. Hannunsa yana yawo a cikin rigarta yana shafar fatar jikinta. Suna cikin wannan halin suka ji Dada na salati. Da sauri Zara ta zare bakinsa a cikin nata, tana miƙewa daga zaunen da take a saman cinyarsa. Kunya duk ta kama ta, yayin da shi kuma ya kalli Dada da idanunsa da suka fara canza launi zuwa ja. Tashi ka fita. Dada ta magana tana hararsa. Tunda na dawo ai sai a bani matata mu je fat ɗina. Kwana 2 zan yi, idan zan koma sai ka dawo. Ubanka ma yayi kaɗan balanta na kai. Ni da matata babu wanda zai min shamaki. Kalle ni nan, wallahi ko ka fi ƙuda naci ba za ka samu matarka yanzu ba. Kuma ka tashi ka fitar min daga ɗaki, jarababbe kawai. Idan banda jaraba haihuwa sati 3 za ka nemi haƙƙin yarinya da ɗanyen jego? Tashi ba tare da ya kalle ta ba ya koma falo ya zauna yana cewa a kawo min abinci, yunwa nake ji. Tunda abin da na yi kwaɗayin samu ma kin hana. Nan dai Dada ta ci gaba da masa tijara bai tanka ta ba. Tsawon kwanaki biyun da ya yi a ƙasar yana son keɓewa da matarsa don ya samu natsuwa da ita, amma Dada ta kasa ta tsare. Ita ma Zara ko ya kira ta a waya ma cewa ta same shi a fat ɗinsa ba ta zuwa. Ko ya zo fat ɗin Dada ba ta yarda su keɓe, saboda Dada ta ja mata kunne sosai, ta kuma yi mata bayanin illar komawa wajen miji bayan ta haihu ba tare da an yi mata gyara ba da zai kankaro mata daraja a wajen mijinta ba. Da haka duk yadda Hilal ya kai ga lallaɓa ta, ba ta yarda ta ba shi haɗin kai ba. Ƙarshe ma fushi yake da ita, har ya bar ƙasar bai sanar da ita da Dada ba, sai dai suka ji labarin ya wuce. Kuma ko wayar ta ma bai kira ba, ita ma sai ta share sa. Da kansa ya sako yana kiranta bidiyo call yana ganin yaransa. Daga nan bai sake zuwa ba sai da Zara ta kai wata 2 da haihuwa sannan ya duro ƙasar. Lokacin kuwa Zara ta yi kyau, ta yi ƙiba, ta ƙara haske, domin ba ƙaramin gyara take sha a wajen Dada ba. Gyara take mata sosai na masu jego wanda babu algush a ciki. Hajiya Bilkisu ma ƙanwar Ummi ta bada gudunmuwarta wajen gyara wa Hilal matarsa. Ko da ya dawo ya kalle ta kasa ɗauke idanuwansa daga kallon ta. A ranar Dada da kanta ta saka aka je aka gyara wa Zara gidanta. Aka goge aka wanke na wankewa. A ranar kuma Dada ta bashi matarsa suka koma gida bisa rakiyar Umma, Hajiya Bilkisu da Anti Laila. Sai wata dattijuwa mai aiki da aka nemo wa Zara Da za ta dinga taya ta renon 'yan biyunta. A ranar bayan Zara ta yi wa Ajmal da Jamal wankan dare, ta shirya su, tabbatar sun ƙoshi, sannan ta kai su wajen mai renon su. Ita kuma ta shirya a cikin ƙananan kayan bacci masu ɗaukar hankali, ta nufi turakar mijinta, don ita ma ta ci kewar jarabarsa. A wannan daren kam Hilal ya lalata duk wani gyaran da aka yi wa Zara. Ta sha ruwan albarka daga bakinsa domin ya ji ta zamzam yadda bai yi zato ba. Rayuwar jin daɗi da farin ciki suke yi, suna kula da yaransu, kuma sai ya kasance ita mai renon dattijuwar ta san ya kamata. In dai Hilal na gidan, za ta kwashi yaran su tafi ɗakinta, ta bar Hilal da matarsa. Dan ta lura shi mai son kasancewa da iyali. Hakan ya saka Hilal ke ƙara mutunta ta sosai, har yana kyautata mata. Bayan shekaru 2. Santin ihu da yayaniyar yara ke tashi a cikin falon. Zara ta fito daga ɗakinta tana tafiya da ƙyar. Kallon Jamal wanda yake kuka ta yi, sannan ta kalli Ajmal wanda ya tamke fuska kamar mahaifinsa, ta ce, "Wai kai Ajmal, me yasa kake da mugunta wa ɗan uwanka ne? Sai sau nawa ina faɗa maka ka daina faɗa da shi? Shi ma ki faɗa masa ya daina taɓa min kayana. Dan ya taɓa maka kayanka shine zaka dake sa? Ko da yake ya fi ka laifi da zai tsaya sa'ansa ya dake sa yana masa kuka." Sai a lokacin ta lura da shatin hannun Ajmal da ke kumatun Jamal. Salati ta saka, sannan ta yi kan Ajmal za ta dake sa, ya ruga wajen mahaifinsa da ke shigowa a lokacin. Tsalle ya ɗare wuyan Hilal yana cewa, "Daddy, help me." Zagayawa da Ajmal ya yi a bayansa ya goya sa, sannan ya kalli Zara da ke ɗauke da tsohon ciki yau ko gobe, ya ce, "Yi haƙuri madam, don Allah ki dinga sauƙaƙa wa kanki mana. Kalli halin da kike ciki, haihuwa gobe ko anjima. Kina gudu? Ki tausaya wa kanki da bebin da ke cikin ki mana. Ki daina biye wa yaran nan." "Ba dole na biye masu ba? Ina son na huta, ban isa ba? Barci nake na ji ihun su. Dama Mummy ta ce a kawo su, ina ganin ka tattara su kawai ka kai mata su don huta." Da hannu yawa Jamal alamar ya zo, sai ya zo ya dubi fuskarsa, sannan ya sauke Ajmal. Ya daka masa tsawa wanda ya saka jikinsa ya rawa, domin ba ƙaramin tsoron mahaifin nasa yake ba. Faɗa ya masa akan abin da ya wa ɗan uwan nasa tare da gargaɗi kada ya sake dukansa, sannan ya sa shi ya bashi haƙuri. Nan da nan ya bashi haƙuri, shi kuma ya haƙura. Halinsu ya sha bamban. Ajmal akwai rashin ji da zuciya, yayin da Jamal babu ruwansa, shiru-shiru ne shi. Asadullah fitowarsa kenan daga ɗakinsa yana kallon kyakkyawar ‘yarsa da ke zaune a saman keken zama na yara. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa Asadullah ya haife ta. Ɗaukar ta yi daidai lokacin da Jidda ta fito tana yafa gyale, hannunta riƙe da handbag, da alama fita za su. Yana riƙe da bebin suka fita daga cikin falon, yayin da Jidda ta rufe ƙofar. Motar sai ya buɗe ya shiga. Har lokacin bebin mai suna Na'ima, sunan mahaifiyar Asadullah ta ce. Sai da yawa motar key sannan ya miƙa mata Na'ima, wacce suke kira da Ummi, ya ja motar suka bar gidan. Haka rayuwa ta ci gaba tafiya a cikin farin ciki a tsakanin iyalan, yayin da Mom da Uncle Adam da Kamal suna rayuwar gidan prison. Mom kullum ciwo, tun ana kula da ita har aka daina kula da ita. Wata rana ma da aka yanke kafarta ta koma yanzu rarrafe take yi, kuma a yi ta taka ta da mugunta tana ihu. Amal ma ta haihu, sun haifi ya mace, yarinya ta ci sunan Nabila. Dan Amal ta roƙe sa ya yi wa Nabila takwara kuka, kuma ya amince, ya ji daɗin haka. Yanzu haka yarinyar tana tafiyar ta ko ina ma. Maryam ma ta haifi ya mace, ita ma yarinyar tana tafiya har tana ɗauke da wani sabon cikin. Kausar ma ta haifi ɗa namiji mai suna Aliyu Haidar. Nadiya ma ta yaye nata har tana ɗauke da wani cikin ɗan wata 5. Familin Tafarki ya dawo gidan zaman lafiya da ƙaunar juna. Duk ƙarshen wata suna haɗuwa a family house su ci abincin tare. Burin Papa ya cika da taimakon Bilal da taimakon Hilal, komai ya dawo yadda ake so. Asadullah Manshan ma suna zaune lafiya. Asadullah ya ci gaba da jan ragamar kamfaninsa, yayin da Nasir har yanzu yana a matsayin MD, kuma ya yi aure. Fauziya 'yar Momi wacce Asadullah ya haɗa su, sai Suleiman kuma ya haɗa su da Suhailat 'yar anti. Maryam da Abida ma duk sun yi aure, suna zaune lafiya a gidan mazajensu. Tamat bihamdillah, a nan ne ƙarshen littafin Gabar Cikin Gida. Godiya ta musamman gare ku masu saurare. Allah Ubangiji ya sa mu yi amfani da abin amfanin ciki, wanda kuma muka yi kuskure Allah Ubangiji ta Allah ya yafe mamu. Allah ya ba mu albarka da ke cikin wannan wata mai alfarma. Allah kuma ya sanya mu ga ƙarshen su lafiya. Allah ya sanya muna daga cikin ƴantattun wannan bayi. Allah ya karɓa ibadanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya ji kan magabatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe kuma ya ba mu kyakkyawan makoma. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin.
Na gode.